Siraɗin Rayuwa, babi na 49. Bismillahirrahmanirrahim. Wani sabon tashin hankali ta ji ya rubto mata. Ji take kamar jininta ya hau. Hauwa'unta, yarinyar da duk cikin ƙannenta ta fi cin buri a kan ta zo ta ganta, saboda ta san ta fi kowa kulafucinta. Kukan dai da ba ta so ta yi, shi ya sake dawo mata. Don ba ta da wata hanya ta huce takaicinta da baƙin ciki idan ba kukan ba. Tun a Mexico, Ammi Fulani Aisha ta shirya masa walima ta musamman, wanda ta samu halartar familin shi na kusa sosai, musamman dangin maman shi daga Mali, har Safuwa ma wannan karon sai da ta zo, da tarin kyaututtukanta na murnar taya shi karatunsa, wanda ita saura shekara guda ta rage mata ta kammala nata karatun. Walima mai kyau da ƙayatarwa aka yi. Kusan kwanakin duka cikin sabga yake. Sai washegarin ran da aka kammala walimar sannan ya samu hutu. Ya kulle kanshi a ɗaki ya kashe dukkan wayoyin shi. Sai dai tun baccin bai yi nisa ba ya soma mafarkai. Hakan ya tilasta masa tashi. Ya yi addu'a ya gyara kwanciyarsa. Sai dai baccin ya gaza sake samuwa kwata-kwata. Haka dole yana ji yana gani ya ci gaba da juyi saman gadon. Daga ƙarshe ma wanka ya yi ya sake ficewa. Duk da hutun da yake da buƙata. Tana zaune daga gefen gadon Hauwa'u, wanda a yanzu ya zama nata tun bayan dawowarta gidan. Saboda ta ƙi nata ɗakin kamar dai wancan karon. Sanye take da rigar bacci doguwa mai ɗan kauri, sai wani ƙaramin ɗankwali da ta rufe kanta da shi. Misalin 7:30 ne na safe. Duka yaran na zaune a gabanta, sanye da yunifom suna karyawa, wanda ruwan tea ne da bread. Za ta iya cewa, a yadda ta san rayuwar gidansu a da, yaran sun samu 'yanci da sauyi kaso 60 cikin 100 maimakon da. A yanzu akwai abinci a gidan, daidai gwargwado, safe da rana da dare. Babu zaman yunwa, haka nan baban nasu ya ƙoƙarta saka su a makarantar boko mai sauƙin kuɗi. Dama ta bar su suna zuwa Islamiyya, kuma ba su fasa zuwa ba har kawo yau. Ba sa yawo cikin tsumma kamar yadda suke yi a baya. Sai dai kuma kusan babu mai kulawa da rayuwarsu. Ba a tsangwame su ba, tsangwama mai yawa kamar baya ba. Haka nan babu mai tattalinsu kamar yadda suke dai a baya. Umma Katti ta kama yaranta su ne a gabanta, yadda dai rayuwar take a baya. Mama Ladi da amaryar da Bilkisun ta zo ta taras. Wadda ya ƙara rangaɗo wa kansa, wadda ta ji suna kira da anti, su kam ta mijinsu suke yi, ko in ce ta kansu, domin a zahiri kowacce na nuna mishi tattali ne, yayin da kuma a baɗini kowacce kanta da rayuwarta take ƙoƙarin ginawa. Suna hangen ɗan abin hannun Malam Bilya. Sannan kuma suna hasashe da lissafin ba su haihu da shi ba, ba su da kowa da shi, to ba shakka idan ta tashi ɓarewa da su za ta ɓare. Tana zaune tana duban su suna 'yan hayaniyarsu har suka gama. Hannatu ta kaɗa kansu don wucewa makaranta. Ta laluba jakarta don ba su ɗan abin kashewa, sai dai babu komai a ciki. Sai ta ce, ina ma a ce tana da wani abu da za ta ba su da zai sake yawan farin cikinsu. Haka nan ta yi musu fatan dawowa lafiya, suka amsa cikin walwala suka fice. Don wannan rayuwar da suke ciki, gani suke sun samu dukkan komai, tunda ba su saba irinta ba. A baya sun rayu, babu ci babu sha, sutura ko muhalli mai kyau daga mahaifinsu. A yanzu kuwa duka sun samu, don haka a nasu ganin ba su rasa komai ba. Ajiye wayar ta yi tana jin wani ɗaci da zallar rashin adalci cikin lamarin gaba ɗaya. A iya sanin da ta yi wa Fulani Aishan, mace ce mai tausayi, jin ƙai da kuma kyan hali. Ba ta san me ya sauya ta haka lokaci ɗaya ba. Ta yi mamakin yadda ta bari buri gami da alwashin watsa aniyar maƙiya yake son sauya halayya da ɗabi'arta. Ta ɗauki buri mai tsawo da girma a kan Aziz fiye da yadda aka san ta. Duk da cewa dama can mutum ce mai son 'ya'ya, amma duk da haka tana da kyakkyawar halayya da ɗabi'a wadda Ta siya mata soyayya mai girma a zukatan al'umma. Sai ga shi yanzu tana wasu abubuwan da suke baiwa Sodangi mamaki. Halayyar da sam ba tata ba ce, rashin adalci, rashin tausayi da kuma nuna halin ko-in-kula a kan kowa face ɗiyoyin cikinta. In dai haka ne kuwa, maƙiya sun cuce ta. Dafin magauta ya ratsa ta, ya mata kuma tasiri da har ya fidda kyakkyawar halayya daga cikin jininta, ya sauya mata wata. Kamar yadda ta zata ɗin kuwa, babu wanda ya kalli abincin ma a cikinsu har ita kanta. Kusan kowa zuciyarsa babu daɗi. Duk da cewa wani abu yau ya bata mamaki. Ta gaza karantar yanayin da zuciyar Bilkisu ke ciki a yau. Farin ciki ko akasin haka. Wani irin emotion take gani kwance saman fuskarta da ta gaza tantance a wane bigire za ta ijiye shi. Kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki take shiryawa. Ita kanta bata san a wane matsayi ruhi da zuciyarta suke ciki ba. Abin da ta sani kawai shine, ta tashi da ƙwarin gwiwa bayan ta raba dare tana tunanin tare da ƙoƙarin samar wa kanta mafita. Ta sanya wa kanta wani yaƙini da jarumtar amsar duk wani nau'in rayuwa da za ta tunkare ta. Tana shiryawa idanuwanta na sauka sashe bisa sashe na ɗakin. Tana tuna dukkan yadda rayuwarta ta wakana cikin gidan tsawon shekara guda. Ta rintsa idonta lokacin da tunaninta ya kawo ranar da ya amshi mutuncinta. Take dukkan wani ƙwarin gwiwa da ta tattaro wa kanta ta tarwatse shi. Sai ta silale a wajen saman gwiwoyinta, tana rufe fuskarta da tafukan hannunta. Tana jin wani irin abu yana tasowa daga ƙirjinta can cikin zuciyarta. Ambaton sunan Allah ta soma yi, wanda hakan ya taimaka mata ta daina tunaninta. Sai ta miƙe a hankali, ta zauna gefen gadon. Ta nutsu na ɗan wani lokaci sannan ta ci gaba da shirinta. Sanda take sanya kaya take kuma kallon agogo, wanda yake nuna mata mintuna 20 kacal suka rage su fita daga gidan zuwa filin sauka da tashin jiragen sama don komawarta tushenta. Ƙarar ƙararrawa ta ji, da alama akwai mai buƙatar shigowa gidan. Duka sai ta tattara hankalinta. Har zuwa sanda ta ji Mama Sodangi ta buɗe ƙofar. Muryar wata mata ta ji, wadda bata san ta ba. Sai dai tana iya jiyo kiran sunanta da Mama Sodangi ta Ladingo. Daga haka bata kuma jin komai ba, sai ta ƙara hanzari ta kammala shirinta gaba ɗaya. Sake duban agogo ta yi, minti 10 ya rage musu. Tana ɗauke idanuwanta ana turo ƙofar ɗakin. Mama Sodangi ce, idanunta kan Bilkisu. Cikin wani irin yanayi da ya dasa wa Bilkisun fargaba da faɗuwar gaba, wadda ta sanya ta gaza ci gaba da kallon maman. Ta sadda kanta ƙasa, har zuwa sanda ta ƙaraso inda Bilkisun ke tsaye. Kamar wadda bata san me ya shigo da ita ɗakin ba, ta tsaya tana duban Bilkisu. A hankali ta lalubo hannunta, ta sanya takardar. Hakan ya sanya ta ɗaga kai tana dubanta. Kai Mama Sodangi ta soma girgiza mata. Idan ta lura da kyau ma, kamar ƙwalla ce cike a idanuwanta. Dukansu babu wanda ya iya cewa da ɗan uwanshi komai. Aka sake shigowa ɗakin. Sallamar Ladingo ta karaɗe ɗakin. Maimakon Mama Sodangi ta amsa, sai kawai ta saki hannun Bilkisun ta juya da sauri ta fice daga ɗakin. Ita kuma ta raka ta da ido har ta ɓace wa ganinta. Sai a lokacin ta ankara, magana Ladingo ke mata. Ganin alamun bata ji ba, ya sanya ta maimaitawa. Idan babu damuwa, zan soma ɗebe kayanki na fita da su. Direba ya zo za a saka cikin mota. Bata iya cewa da ita komai ba, don ji take kamar bakinta bai taɓa magana ba, bare ta san ta yaya za ta amsa mata. Ƙafafunta tamkar lawashi saboda rashin ƙwari. Tana jin ta kamar mai tafiya a wata duniya ta daban. Ta soma nufar ƙofa don barin ɗakin ba tare da ta waiwaya ta sake duban ɗakin ba. Ba tare da ta tsaya ta duba ko akwai abin da ya kamata ta ɗauka ba. Babu komai cikin hannunta sai takardar da take da tabbacin ko ba a gaya mata ba ta meye, ta san ta mece ce. Har ta kai falo sannan ta ji kamar ƙafafun nata ba za su iya ƙarasawa da ita waje ba. Don haka Ta lalubi kujera ta zauna, don ta rage wa kanta nauyin da ta ji dukkan gaɓɓan jikinta sun mata. Kamar a inuwa ta ga shigowar wasu matasa, wanda da alama ma'aikata ne. Kamar a inuwar ta ga ana fidda dukkan kayan gado da aka ƙawata ɗakin da su. Eh, kamar a inuwa za ta ce, tunda hankalinta bai jikinta, bare ta tantance inuwa ne ko zahiri ne. Tamkar mutum-mutumi, haka take zaune cikin falon gidan. Daga kunnuwanta har idanuwanta ba sa iya ganin komai, ba sa kuma gane komai, face mai rayuwarta ta gaba za ta haifar mata. Hannunta na dama dunƙule yake da takardar da ta zamto tamkar wani mabuɗi ne na rayuwarta ta gaba. Takarda ce da saƙon da ke ciki take jin sa daidai da saƙon ranar mutuwarta. Riƙonta kawai zafi yake mata, tun daga tafin hannunta har zuwa ƙwaƙwalwarta da zuciyarta. Ya kuma zarce zuwa ilahirin jikinta gaba ɗaya. Duk da cewa tana tsammanin zuwan ranar, duk da cewa ta san cewa lallai-lallai komai daren daɗewa, irin wannan ranar tana tafe. Ta kuma shirya wa zuwanta tun daga ranar da aka soma lissafin kusantuwar kwanakinsu har zuwa ran da za ta riske ta. Sai dai ba ta san me ya sa ba. Meye dalilin da ya sa jikinta da zuciyarta suka girgiza har haka ba. Saboda me? Ko kuwa tunanin me gobenta za ta haifar mata ne? Meye matsayinta? Meye sakamakon rayuwarta? Wane sabon shafin za ta buɗe? Karo na ƙarshe, Ladingo ta fito da akwatunanta da take jin su shi ne abu na ƙarshe a cikin ɗakin da ta mallaka. Ta ƙarasa inda take ajiye musu kayansu, shi ma ta ajiye shi. Ta ƙarasa gaban Bilkisu ta tsaya cikin risinawa. An gama fitar da komai. An ce jirgin ƙarfe 12 za mu bi. Yanzu haka mai motar zai ɗauke mu zuwa filin jirgin, yana kan hanya. Ƙwaƙwalwarta ta jiyo wani sashe na maganarta. Sai dai ba ta fahimta duka ba. Cikin jimla guda ta tattara maganar tata. Ƙwaƙwalwarta ta sake aika mata da saƙon, tafiya za ku yi? Za ku koma Nijeriya. Za ki koma cikin gidanku. Tamkar wadda ake ba wa umarni, sai kawai ta miƙe. Cikin ƙarfin hali, ta sanya hannu ta gyara zaman ƙaramin hijabinta. Kanan ta soma takawa a hankali, kamar mai tafiya saman ƙayoyin da aka shimfiɗa wa hanyarta. Ta yi hanyar bedroom ɗin da ya zama shi ne matattarar dukkan wani tarihi nata. Idan ka kalle ta a sannan, za ka iya rantsewa ta shigo ɗakin ne tana son fayyace da ainihin ƙasar wane waje aka gina ɗakin. Saboda yadda take bin kowace kusurwa ta ɗakin da kallo sama zuwa ƙasa, har na tsawon wasu daƙiƙu. Sauke idanunta ta yi a wani sashe can na ɗakin. Ta soma takawa a hankali, kamar wadda maganadisu yake janta zuwa Aren. Ta sa hannu ta soma shafa wajen. Yana yawan tsayuwa a wajen, duk da cewa cikin duhu take ganinsa. Yana son wajen sosai, duk da bata taɓa ganinsa muraran ba. Sai ta sake matsawa da jikinta wajen. Ta lumshe idanuwanta tana shaƙar daddaɗan ƙamshin da wajen yake fitarwa. Tabbas, ƙamshinsa ne. Abin da duk cikin rayuwarta da ta yi mai kama da mafarki ta fi riƙewa. Sai kuma ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya wadda ta saka dukkan gaɓɓanta suka saki. Hawayen da ita kanta bata san na meye ba suka ziraro daga idanunta guda ɗaya. Kamar wadda aka tsikara ta juya da sauri ta nufi ƙofar ficewa daga ɗakin. Ɗakin da zuwa yanzu ya koma zallar kangon shi, babu komai ciki, tamkar wasu rayuka ba su taɓa wanzuwa a ciki ba. Bata san inda kayan suka koma ba, tunda dama ba mallakinta ba ne. Girgiza kanta take da sauri, tana gaya wa kanta, tabbas bata tsira da komai ba. Babu abin da ta tsira da shi, ko da kuwa hoton fuskarsa ta zahiri ne. Face ragowar ƙamshinsa da ya bar wa hancinta da ƙwaƙwalwarta tabonsa. Cak ta tsaya, tana duban gabanta. Kanan ta duƙa a hankali ta kai hannunta ta ɗauki zoben da ya ɗauki hankalinta ƙwarai. Zobe ne da ta sha ganinsa a yatsunsa. Abu guda ɗaya tak da take iya bambancewa dangane da duk wani abu da ya shafe shi. Cikin sauri ta ɗauki zoben ta damƙe a hannunta.
Kanin cikin sassarfa ta fice daga ɗakin. To masu sauraro.